Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Za ku saurari labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na TCR a yau 31 ga watan Oktobar shekarar 2024 tare da ni Kasim Isa Muhammad. Kafin nan ga kanin labaran. Kotu ta ɗage sauraron ƙarar zargin almundanar da ake yi wa Yahaya Bello. An samu wutar lantarki a wasu jihohin arewacin Najeriya. Ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN ta koka kan matatar man Dangote. Majalisar Dattijai ta tabbatar da ministoci bakwai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun mummunan yanayi a Sudan. Ga labaran dalla-dalla. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗage sauraron ƙarar zargin almundanar da EFCC ke yi wa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello zuwa 21 ga watan Janairun shekarar 2025. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a zaman kotu na ranar Laraba, lauyan EFCC Kemi Pinheiro ya ce yana da shaidu biyu da zai gabatar, sannan ya buƙaci kotun ta ci gaba da karɓar shaidu ba tare da wadda ake zargi ya amsa ko ya musanta laifin da ake yi masa ba. Daga ƙarshe mai shari'ar kotun Wike ya ce ba zai iya yanke hukunci yanzu ba, inda ya ɗaga ƙarar zuwa 21 ga watan Janairun shekarar 2025. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Manjo Janar Olufemi a matsayin muƙaddashin babban hafsan sojin ƙasa. Sadiqar Umar na ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce Olufemi zai ci gaba da riƙe muƙamin har lokacin da Janar Taoreed Lagbaja zai dawo ƙasar nan. Kafin naɗa shi a muƙamin, Oluyede ne kwamandan runduna ta 56 da ke Jaji a jihar Kaduna. Ta a makon da ya gabata, rundunar sojin ƙasar nan ta bayyana cewa Janar Lagbaja yana jinya a wani asibiti a ƙasar waje, bayan da ta musanta wani rahoto da ke cewa ya riga mu gidan gaskiya. Tana mai cewa Manjo Janar Abdulsalam Ibrahim ne ya maye gurbinsa a matakin riƙon ƙwarya. Daga baya hedkwatar tsaro ta ƙasar nan ta musanta batun, inda ta ce babu wani batun muƙaddashin babban hafsan sojin ƙasa a tsarin aikinta. Har yanzu dai 'yan ƙasar nan na ci gaba da neman sanin haƙiƙanin abin da ke faruwa da babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, bayan jita-jitar mutuwarsa da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Sai dai rundunar sojin ƙasar nan ta musanta rahotannin mutuwarsa, inda ta ce hutu ya tafi ƙasar waje da kuma duba lafiyarsa. Ƙarshen rahoton kenan, Sadiqat Aisha Umar Maimalari, sashen Hausa na TCR.
Kamfanin TCN mai raba wutar lantarki a Najeriya ya ce an gyara layin wutar Ugwuaji Apir mai ƙarfin 330 da yammacin Laraba bayan da injiniyoyi suka kammala ayyukan nasu. An doshi kusan makonni 2 babu wutar lantarki a ɗaukacin arewacin Najeriya sanadiyar ɓarnata kayayyakin wutar lantarkin da 'yan fashin daji suka yi a layin na Ugwuaji Apir. Rahotanni sun nuna cewa katsewar wutar lantarkin ta haifar da ɗimbin asara ga masana'antu, 'yan kasuwa da ƙananan ma'aikatu cikin kwanakin da aka kwashe babu wutar. Ƙungiyar masana'antu a Najeriya ta Kano ta ce mambobinta sun tafka asarar biliyoyin naira cikin lokacin da aka kwashe babu wutar lantarkin. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta IPMAN ta ce mambobinta ba sa iya lodin fetur daga matatar Dangote da ke Legas duk da cewa sun biya kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL naira biliyan 40. Shugaban IPMAN Abubakar Garima ne ya bayyana hakan a shirin hantsi na tashar talabijin ta Channels a jiya Laraba. Garima ya bayyana yadda mamallakin matatar da aka kashe dala biliyan 20 wajen kafawa Aliko Dangote ta ce dillalan man na ƙauracewa matatarsa ta hanyar shigo da fetur ɗin daga ƙetare. Shugaban IPMAN ɗin ya ce mambobinsa ba sa shigo da fetur daga ƙetare, saɓanin ikirarin da Dangote ya yi. Ya ƙara da cewar a maimakon samun man daga matatar Dangote ta hanyar NNPCL, kamata ya yi matatun mai masu zaman kansu su yi wa dillalan rajista kai tsaye domin lonin albarkatun man ba tare da wata matsala ba. Rahotanni na cewa kamfanin NNPCL ya sake ƙara farashin man fetur, inda farashin ya koma naira 1,025 a jihar Legas, sannan ya koma naira 1,000 da naira 50 a babban birnin tarayya Abuja. Adamu Ngulde na ɗauke da wannan rahoto.
Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya sake ƙara farashin litar man fetur naira 1,020 a jihar Legas, yayin da babban birnin tarayya Abuja ake sayar da litar man fetur a kan naira 1,050. Wannan sabon ƙari na zuwa ne mako 3 da ƙarin da kamfanin NNPCL ya yi. A ranar 9 ga watan Oktoban shekara ta 2024 ne kamfanin ya ƙara farashin litar zuwa naira 1,030 a Abuja, sai kuma farashin ya tashi a jihar Legas daga naira 897 zuwa naira 998. Rahotanni daga gidajen man NNPC sun tabbatar da cewa a jihar Legas farashin ya ƙara tashi. A Legas farashin yana kaiwa har naira 1,025 kan kowace lita. Ƙarin farashin na zuwa ne yayin da 'yan Najeriya suka fara rage amfani da mai saboda tsadar da ya yi tare da samun raguwar ababen hawa a kan tituna. Wasu alƙaluma sun nuna cewar 'Yan Najeriya su rage amfani da litar, wanda daga lita miliyan 600 a kowace rana ya dawo zuwa lita miliyan 4.5 a watan Agustan shekara ta 2024. Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya gargaɗi Najeriya game da karɓar duk shawarwarin da cibiyoyi na Bretton Woods ke bayarwa, musamman Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya wato IMF. Farfesa Jega ya yi wannan gargaɗin ne ranar Laraba yayin lakcar da ya gabatar a taron shekara-shekara na daraktoci na wannan shekara ta 2024 mai taken "Shugabanci na gari shine mafita ga shirin haɓaka tattalin arziki", wadda cibiyar daraktoci ta Najeriya ta shirya. A cewar Jega, duk da cewa yana da kyau a samu bayanai daga IMF da sauransu, amma dole ne gwamnati ta yi taka tsantsan don gujewa jefa ƙasar cikin manyan matsaloli. Farfesa Jega ya kuma yi kira da a sake fasalin tsarin ɗaukar shugabancin tarayyar Najeriya, inda ya bayyana cewa babban ƙalubalen da ke gaban Najeriya shine yawancin shugabanninta ba su shirya wa jagorancin ƙasar ba.
Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da ministoci bakwai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aika mata. Ministocin da aka tabbatar sun haɗa da Nentawe ta ma'aikatar jin ƙai da rage talauci, da Muhammad Maigari Dingyadi na ma'aikatar ƙwadago da ayyukan yi, da Bianca Odumegwu Ojukwu, ƙaramar minista a ma'aikatar ƙasashen waje, da kuma Jumoke Oduwole ta ma'aikatar masana'antu, ciniki da zuba jari. Sauran sun haɗa da Idi Mukhtar Maiha na ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi, da Yusuf Ata, ƙaramin minista a ma'aikatar gidaje da raya birane, sai kuma Suwaiba Ahmad, ƙaramar ministar ilimi. A makon jiya ne Tinubu ya sallami ministar harkokin mata Uju Ken Ohanenye, da ta yawon buɗe ido Lola Ade-John, da ministan ilimi Tahir Mamman, da ƙaramin ministan gidaje da raya birane Abdullahi Gwarzo, da kuma Jamila Ibrahim, ministar cigaban matasa. Ya kuma sauyawa mutum 10 wurin aiki, sannan ya miƙa sunayen sabbin ministoci bakwai ɗin da zai naɗa ga majalisar dattijai domin tantancewa da tabbatarwa. Shugabar shirin samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar mummunan yanayi na jin ƙai a Sudan idan har ɓangarorin da suke yaƙi da juna ba su tsagaita wuta ba. Cindy McCain ta shaida wa BBC cewa miliyoyin al'umma ka iya mutuwa saboda yunwa. Cindy ta ce yanzu haka mutane sama da miliyan 25 ke fuskantar ƙarancin abinci a Sudan ɗin. Ta kuma roƙi hukumomi da su ba da damar shige da fice kan iyakokin ƙasar, inda ta nuna damuwa kan yiwuwar toshe iyakokin ƙasar a wata mai kamawa. Inda Sabiu Abdullahi zai kawo muku labarin wasanni.
To jama'a, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda zamu leka gasar Premier League inda ake fafatawa a wasan wato gasar Carabao Cup wanda ake fi sani da EFL Cup, inda jiya Laraba aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur da kuma Manchester City. Sai dai a wannan karan Tottenham ta yi abin mamaki ta lalasa Man City da ci 2-1, yayin da ita Aston Villa kuwa ta sha kashi a hannun Crystal Palace da ci 2-1. United ma dai ta ɗauki abin mamaki inda ta yi wa Leicester City ci 5-2, yayin da ita ma Newcastle United ta lalasa Chelsea da ci 2-0. Arsenal kuwa ta samu Preston North End ta mata ci 3-0, yayin da Brighton ta sha kashi a hannun Liverpool da ci 3-2. Wannan mataki dai a wannan gasa ta Carabao Cup shine wanda ake cewa round 4, inda daga nan ma za a zubar da wasu ƙungiyoyi domin ci gaba da gasar har zuwa ƙarshe a ga wanda zai lashe wannan kofi na Carabao Cup. Kuna iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
Kun saurari labaran duniyar ne tare da ni Kasim Isa Muhammad.